Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ƙarshe Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce abinda mutum ya rayu akai, akai zai mutu. Abinda mutum ya mutu akai, akai za a tashi shi. Ka dinga lura da ƙarshen al'amura. Haka za a tashi ranar alkiyama zumaran, tawaga tawaga, mawaƙa ga tawagansu, makiɗa ga tawagansu, alarammomi ga tawagansu, makaranta, kowa da tawagarsa. To kar ka yi jinkiri, baka san yaya ƙarshen zai zo ba. Ka nemi taimakon Allah, ka tsaya akan aikin alkhairi. Yana daga cikin alamar hankali shine mutum ya dinga lura da me zai je ya dawo. Amma duk wanda bayi kallon yadda ƙarshen al'amurra da su kasance, musamman ta hanyar ɗaukan izina ga waɗanda suka gabace shi a wannan layin, to tabbas hankalinsa bai amfane shi ba. Ba fa a rayuwar duniya ba, a ininka, ininka, ininka na yau, yau Laraba, yau Laraba, ka yi ƙoƙari kar a ce ka rufe Laraba da mummunan aiki. Shi yasa kar ka yadda ko wannan mummunan chat da ka yi, kar ka ja bargonka ka rufu. Wataƙila zai zama shi ne aikinka na ƙarshe a duniya. Kar ka yadda ka yi mummunan aiki ka ja mayafi ka kwanta. A'a, zai yiwu wannan kwanciyar ba za ka tashi ba. A rekod ɗinka za a zo aiki na batsa shi ne ƙarshen aikinka a duniya. To ka tashi ko na fila raka a biyu kai. Jama'a, mun fahimta?